Ana rama Alƙur'ani mai girma, Allah ya kasa mana shugabanni zuwa kashi biyu. Wayannan shugabanni zuwa kashi biyu duka za mu kalle su a halin yanzu. Sannan da wata wasiƙa wacce za mu ƙara da ita, ranka ya daɗe, zuwa ga dukkan wani honorable da yake cikin wannan ƙasar. Allah ya sa mu dace. Shugabanni na farko, sai Allah ya ba da labarin su a cikin Suratul Anbiya. Sai ce wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina wa auhayna ilayhim fi'lal khairat.
وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين.
Na'am. Allah ya ce wa ja'alnahum a'immatan, wato sai muka saka su suka zama wato shugabanni. Wato surar tana ambaton annabawa ne. Wa'annan annabawa, Allah madaukin sarki ya ce sai muka sa suka zama shugabanni na al'umma. Sai Allah ya ce wa auhayna ilaihim fi'lal khairat. Wayannan shugabanni sai muka yi wahayi zuwa gare su, wahayi me? Su cewa lalle su zama masu tsayi da sallah kamar yadda Allah madaukin sarki ya umurce su. Wa ita azzaka, muka yi wahayi zuwa gare su cewa lalle su zama masu fidda zakka a cikin dukiya da Allah madaukin sarki ya ba su. Allah ya ce har yanzu wa'annan shugabanni wa kanu lana abidin, sai suka zama masu bauta zuwa gare mu. Duk da mulki da muka ba su, giyan mulki bata ɗebe su ba, bata gigita su ta mantar da su cewa su bayin Allah ba ne. Duk da haka sun tsaya sun natsu suna ƙanƙan da kai da bauta ga Allah Maɗaukakin sarki. Irin wannan shugaba, wallahi da za a yi taron dangi a karya shi, Allah ba zai ba mutanen duniya nasara ba ko da sun taru a kansa. Shi yasa Alaramma a cikin Suratul Hajji sai Allah ya sake mana magana akan irin waɗannan shugabannin, amma sai Allah ya fara da wace irin agaji, wani irin gudunmuwa Allah zai ba su. Sai Allah ya ce wala yansuranna Allahu man yansuru.
ولينصرن الله من ينصره.
Inna Allah
إن الله لقوي عزيز.
To Alaramma yi tazarce zuwa aya ta gaba. Allazina in makkannahum fil ardi.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر.
Na'am.
ولله عاقبة الأمور.
Sai Allah ya fara da cewa wala yansuranna Allah, lalle Allah madaukin sarki zai taimakawa man yansuruhu, wanda ya taimakawa addininsa. Inna Allah, lalle Allah, laqawiyyun, mai tsananin ƙarfi ne, sannan aziz, mabuwayi ne. Ya fi ƙarfin 'yan juyin mulki, ya fi ƙarfin kufulotas, ya fi ƙarfin 'yan kafar angulu, ya fi ƙarfin 'yan maƙarƙashiya. Shi babu yadda ka iya da mulkinsa shi Ubangiji. Sai Allah ya ce to ga wasu shugabanni, allazina, su ne waɗanda in makkannahum fil ardi, idan muka ba su dama a bayan ƙasa, muka ba su mulki a bayan ƙasa, me suke yi? Aqamus salata. Abu na farko shine sai su tabbatar da cewa sun tsaye da sallah kamar yadda Allah ya ba da umarni. Ya kamata mu tambayi honorables na Najeriya gaba ɗaya, what is happening? Look, ya za ka yadda kana chairman a local government, kai ne first citizen a wannan local government ɗin gaba ɗaya, kai ne ke da mulki, kai ne chief security na local government, amma sai ya zama ga ka a cikin office, mutane a waje suna jira, suna so su ganka, ana layi, ga wani da key, ana kulle ƙofa, ana budewa. Ladan ya kira sallah, waɗanda suke wajen su je su yi sallah, kai kana cikin ofis kana ganawa da su da wasu, baka fito ka zo ka yi sallah ba. Wayannan da suka je suka yi sallah su dawo su ci gaba da jira. Wayanda kake tare da su a cikin ofis, ka gama ganawa da su, su kuma su kama hanya su fita su je su yi sallah. Waɗanda ke waje su sun riga sun yi sallah, su sake shigowa kuma ka ci gaba da ganawa da su. Kai baka da time ɗin da za ka yi sallah.
Kai koyaushe sallah ka ɗauke ta automatic carry over. Kai fa kake da mulki a hannunka, kai kake da power a hannunka. Ba wanda ya isa ya saka, babu wanda ya isa ya hana ka. Amma ya ake yi tsayi da sallah yake gagarar ka, yake wahalar da kai? Ya ake fitowa jam'i yake gagarar ka yake? Yanzu a local government, chairman na local government ya kama hanya ya fito, an kira sallah, ya zo masallaci na local government, aka daidaita sahu tare da Allah. Sakatare zai zauna a cikin office? Deputy zai zauna a cikin office? Wani kansilan kaddara zai tsaya rinka bubudawa shi yana zai fito a sallah da shi ko ba zai fito a sallah da shi ba? Wani Alhaji da ya zo neman takin zamani, ga ciyaman ya fito a office, ya fito daga office ya nufi masallaci, kai ka zo neman taki, za ka ce to honorable ni ina nan ina jiran ka, ka je kai sallah ka dawo. Wato ku saurara ku ji, akwai babban matsala da take damun jama'a a wannan ƙasa. Daga lokacin da Allah ya baka mulki, sai a rasa wanda zai baka shawarar da ta dace. Duk wanda zai zo wajenka sai zama kawai ɗan neman masara ne. Waye zai zo ya baka shawara ya kamata ka kintsa addininka, ya ya kamata ka kyautata rayuwarka, ya ya kamata ka bi Allah ka ƙara samun promotion a wajen Ubangiji? Sai ka samu masu baka wannan shawarar su ne ‘yan kaɗan. In ma akwai wani Ustaz a kusa da kai, to yana kallon ka ne, sai ya ga inda bakinka ya karkace sai ya ce ai ranka ya daɗe, dama ta nan Allah ya ce a tofar da yawu. Rashin nasiha, rashin nasiha wa shugabanni wallahi yana daga cikin matsalar da take kawo mana matsaloli da yawa a wannan ƙasa. An taɓa samun wani kwamishina a jihar Gombe. Mutum ne mai ƙoƙarin addini, sai aka bashi appointment na kwamishina. Wani abokinsa sai ya lura da cewa fa daga zamansa kwamishina yanzu fa sallah wasa yake da ita. Sai yake faɗa mana, kuna da alaƙa da wani, ga halin da yake ciki, dan me ba za ku masa nasiha ba? Muka tashi muka je muka same shi a gida. Bayan gaisa yi fira, muka ce ranka daɗe, abin da ke tare da mu wasu shawarwari da nasihu muka hango. Ya ce me yake faruwa? Muka ce Allah ya maka ɗaukaka, ya girmama ka, to kada ka zubar da kanka a wajen Ubangijinka. Yaya za a yi ga irin ƙoƙarin da kake da shi, yanzu kuma ka zama shugaba, kuma yanzu ne za ka ƙara sakaci, maimakon yanzu ne ya kamata ka ƙara dagewa domin Allah maɗaukin sarki ya kare ka. Da baka da mahasada, da baka da 'yan ƙafar angulu, yanzu har 'yan ƙafar alhanzir kana da su. Ba lokacin da kake da buƙatan alaƙar ka ta ƙara kyau da Allah kamar wannan halin da kake ciki. Dan me ba za ka ɗauki mataki ba? Ya za a yi yanzu sallar jam'i yaushe rabanka da ka samu? Muna faɗin wannan ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi magana da kuke faɗa sai na ji kamar an tada ni daga barci. Yace da da daddare kamin ya zama kwamishina kullum sai ya tashi ya yi nafilfili. Yace wallahi yanzu kullum zan yi ni saboda assignment na office ban iya tashi in yi wa Allah raka'a biyu da daddare. Yace da kullum da safe bayan sallar asuba zan ɗauko ma asurat na Hassanul Banna na yi azkar na ainihin ƙara neman kusanci da Ubangiji. Yace wallahi yanzu ban iyawa. Mutane gida na har ƙarfe 12 na dare wani a ƙofar gidana zai yi sallar asuba. Yace amma in Allah ya yarda wannan nasihar da kuka yi za ta yi amfani. Washe gari yana komawa ofis, umarnin da ya bar shine a yi renovating masallacin ministry ɗinsa. Masallaci aka sake masa fenti, fulo da ya farfashe aka gyara, aka ɗaɗara masa kafet, aka sa fitilu, aka sa fanka, aka sa komai a cikin masallaci. Ana kiran sallah shi zai fara zuwa masallaci sahun gaba. Da masallacin daga masinja sai mai gadi sai mai yankan fulawa sai mara aikin yi sai wani ɗan amore suke taruwa a masallacin. Kamin ai haka sai ga masallaci yana cika, sai da aka karo tabarmi. Wallahi wannan bawan Allah mun masa nasiha ba a yi kwana 21 ba Allah ya karɓi rayuwarsa ya koma zuwa ga Allah. Me kuke tsammani da an bar wannan bawan Allah ya mutu a halin da yake ciki? Sa'idu ibn al-Musayyib ana ce masa akhirul mutaqaddimin. Kai ka samu littafin da ake cewa at-tarbiya ala manhaji ahli sunna wal jama'a, wacce Shehu a cikin littafin yake cewa Sa'idu ibn al-Musayyib yayi shekara 40 bai taɓa rasa sallar jam'i ko kwana guda ɗaya ba. Yayi shekara 30 bai taɓa rasa kabbar harama a masallaci ba. A ce an tada kabbar harama baya cikin masallaci shekara 30. Wai ina yake so ya je ne? Ina muke so mu je? Lu Akwai gaskiya a cikin wannan magana? Amir ibn Abdullah yana kwance a kan gado, rashin lafiya ta jinya da zai bar duniya. Yana kwance a kan gado, yana magagin mutuwa, za a zare ransa, sai ya ji kiran sallah. Sai rinka cewa hammiluni, ku ɗauke ni, ku ɗauke ni. A ɗauke ka a kai kaina? Ya ce masallaci, ba kiran sallah nake ji ba. Aka ce a halin da kake ciki? Ya ce wallahi matuƙar ina da rai sai an kai ni masallaci, a masallaci zan yi sallah. Ya za a yi da shi? Haka aka ɗauke shi a cikin makara, aka je aka aje shi cikin masallaci, aka aje makara a gefe ana jira ya cika. A tsaye da shi ba zai iya tsayawa ba, a kishin gidar da shi ba zai kishin gidu ba, a zaunar da shi ba zai zaunu ba. Ya aka fi nuni aka farko mutuwa da ransa. Mu yanzu officers da muke da su, ka zagaya ka samu wani director office ɗinsa, ko wani commissioner office ɗinsa, ko wani minister, ko wani senator, ko wani ɗan majalisar dattawa, ko ɗan majalisar matasa ne ko samari, ka je ka same shi a cikin office. Wai shi yanzu wai aiki ya masa yawa, wai akwai wanda har diary yake da shi. Idan azahar ta yi, aiki ya masa yawa, bai da lokacin da zai sallah azahar, wai sai ya ɗauko diarinsa sai ya shigar: on so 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 and so so date I was too busy, so I miss zuhuri prayer. Wai he was too busy, shikenan sai ya shigar a cikin diary. Idan la'asar ta zo, aiki ya masa yawa, sai ya sake ɗauko diary: on so so and so so date I was too engaged, special duties and assignments. Special duties and assignments. To saurara ka ji, akwai wani mala'ika shi ma da Allah ya ba su special duty da assignment. Wani mala'ika ne Allah ya ba shi special duty da assignment? Qul yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum.
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Wato da aka ce masa malakul maut, sai aka ce allazi wukila bikum, shine aka baiwa duty da assignment mala'ikan mutuwa cewa ya zo ya karɓi ranka. Wallahi idan aka turo shi ya karɓi ranka, in duk mutanen Najeriya ƴan uwanka da danginka ne, sai ka kwana a lahira a wannan ranar. Security shi ba sa tare shi. An sa jami'an tsaro suna zara ido, suna murɗa gashin baki. Shi duk wannan bai shafe shi ba. Da Allah ya turo shi operation, magana ta riga ta kare, lahira kawai zaka tafi. To haka zai rinka shigarwa a diary. Wai sai in ya samu weekend bai da aikin yi, sai ya sa a miƙo masa diarin, sai ya alwala ya shimfiɗa sallaya, sai ya ɗauko diarin ya fara buɗewa daga shafin farko. Shikenan, wai duk sallolin a ranar zai carry over ɗin su gaba ɗaya. Ina magana da wannan boko, sai ce mun ai wannan ma mai dama daman ne. To wanda ba mai dama daman ba ya yake? Allazina in makkannahum fil ardi aqamus sala. Bayan wannan fa, wa atau zakka, sai su rinka ba da zakka. Zakka tana daga abin da yake wahalar da 'yan bokon Najeriya. Wasu ma su suna ganin kamar ma wai zakar an ɗauke musu ita ce, babu ita akan su gaba ɗaya. Wannan wallahi duk dukiyar da kasancewa ka mallake ta, mallakar ka ce, ka tabbatar da cewa in lokaci yayi ta kai nisabi, za ka cire abin da yake haƙƙin talakawa ka ba su. Allah sai ya sawa abin albarka. Idan ba kai ba, to fa ba wanda zai hana ka shan duka a lahira, sai dai ka ƙi zuwa lahira. Bayan wannan, menene aiki irin wayannan shugabanni? Wa amaru bil ma'ruf. Shugabanni ne amma masu wa'azi ne, shugabanni ne masu nasiha ne, shugabanni ne masu da'awa ne. In sun ga wani ya aika kuskure, za su yi masa wa'azi. Sun ga wani ya aikata ba daidai ba, za su yi masa nasiha. Sun ga wani ya kauce wa hanya, za su yi masa nasiha. Wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. A samu ciyaman zai tara kansiloli ya musu wa'azi, ya tunatar da su haƙƙin da Allah madaukin sarki ya ɗora musu, ya tunatar da su nauyin al'umma da ke kansu, ya ce musu lalle su ji tsoron Allah, ya kuma zame musu abin misali. Domin me? Domin al'umma ta gane cewa lalle shugabannin da ke shugabanta ta shugabanni ne masu tausayin wannan al'umma. Wannan aiki ne da ke kan wayannan shugabanni. Idan sun cika wannan, Allah madaukin sarki ya ce to kyakkyawar makoma tana gare shi, ma'ana a lahira Allah zai ba su aljanna. Allah ya sa muna ciki.
Har yanzu akwai siffa da Ubangiji ya sake siffata wasu shugabannin da ita wayanda suke tafiya akan wannan tsarin. Allah ya ce waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru.
وجعلنا منهم أئمة يهدون ما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون.
Sannan Allah ya ce bani Isra'ila daga cikinsu akwai wasu shugabanni da muka fitar. Ya wayannan shugabanni suke? Wayannan shugabanni yahduna li amrina, shugabanni ne masu da'awa da ainihin wato littafin da Allah ya saukar musu. Shugabanni ne masu shiryar da al'umma Allah zuwa ga umarnin da Allah madaukin sarki ya bayar. Amma yaushe ne suka samu wannan matsayi? Allah ya ce lamma sabaru, yayin da suka kasance masu haƙuri. Malamai suka ce siffa ce ake bayarwa ta shugaba. Idan har kana so ka zama shugaba, bai yiwuwa ka iya shugabancin al'umma wallahi sai ka zama kana da haƙuri. Duk lokacin da ka zama kai shugaba ne ɗan takife, kowa ya ɗebo da zafi bakinsa, to ba za ka iya shugabancin al'umma ba. Duk yadda mutane suke son ka, duk yadda suke ƙaunar ka, in aka samu kai mai kaushin hali ne, in aka samu kai marar afuwa ne, kai ba mai yafiya ba ne, to ba za ka iya tafiya da al'umma ba. Kana shugaba dole sai ka ji ka ƙi ji, sai ka gani ka ƙi gani, sai an munana maka ka yi haƙuri, sai ka tara da masoyanka da maƙiya da 'yan ƙafar angulu da 'yan adawa, duk tattara suka rungume kai, sai Allah ya rungume ka. Wallahi baka da wata dabara taka ta kanka. Ɗan adam duk yadda ka ɗauke shi ya wuce nan. Tsallakewa daga hatsari na ɗan adam sai dai Allah maɗaukin sarki ya tsallakar da kai. Yadda kuma Allah zai tsallakar da kai shine riƙe Allah maɗaukin sarki, kai biyayya zuwa ga umarnin da Allah maɗaukin sarki ya bayar. To a nan ne za ka samu kariya, za ka samu gudunmuwa, za ka samu wato ainihin tallafi daga wajen Allah maɗaukin sarki. Imamu Suyuti akwai wata ainihin wato hadisa da ya ainihin wato hikaito. Wannan hadisa wasu malamai suna jingina ta zuwa ga Sayyidina Umar radiyallahu anhu, wasu malamai suna jingina ta zuwa ga Al-Hasan ibn Ali. Al-Hasan ibn Ali lokacin da yake khalifa ya yi wasu muhimman baki, shikenan sai ya sa wato ainihin a shirya musu farfesu na kayan ciki domin a ciyar da baki. Aka shirya wa baki farfesu, sai ya kira wata kuyanga sai ya ce ta ɗauko farfesun ta kawo domin a ba baki abinci. Da ta tashi ɗauko abincin sai ta ɗauko abincin a buɗe ba a rufe ba. Yo ai alarama ko kai aka kawo maka abinci a buɗe ba a rufe ba, ya kamata kai magana kai. Balantana president ne da kansa, a presidential villa ne aka aikata wannan aikin. Me yake faruwa? Tana zuwa da abinci a buɗe sai hankalinsa ya tashi. To ashe wannan abu na farko ne aka yi. Tsautsai sai ta tuntube gaba ɗaya wannan farfesun sai ta juye wa khalifa shi aka. Hankalinsa ya tashi, idanunsa sun kaɗa sun yi jajawur. Ya wuf ya miƙe ya tinkaro ta da niyyar zai hukunta ta. Buɗar bakin wannan baiwar Allah, ashe malama ce ba jahila ba ce. Sai ta ce, a khalifa, Qur'ani Allah ya ce wal kazimin al gaiza.
والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Sannan ta ce Allah yana yaban wasu bayi a Qur'ani sai ya kira su da wal kazimin al gaiza, masu haɗe fushi. Khalifa sai ya taka burki ya tsaya, ya yi shiru, ya ce na haɗe fushin. Ba irin mutanenmu ne na yanzu ka gitta aya ya tsallaka, ka masa waiji da hadisi ya tsallaka, ka sa Buhari ya tsallake, ka kawo Nasa'i ya tsallake. To me yasa na kuma wannan zaka turo ka masa waiji da shi? Khalifa ya ce na haɗe fushin, amma duk da haka iso. Ta ce Allah ya ce wal afina anin nas, da masu yi wa mutane afuwa, masu yafe wa mutane. Ya shiru ya ce to shikenan na yafe miki. Sai ta ce Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Ya yi shiru ya ce to na kyautata miki, da kina baiwa kin samu promotion, na yanta kin zama ya daga yau. Me zai hana irin waɗannan mutane su yi nasara a cikin shugabancinsu? Saboda sun riƙe me? Sun riƙe afuwa, sun riƙe me? Sun riƙe yafiya. Ba a so kana shugaba a samu wani ya maka laifi kai ka riƙe wannan gabar, wai kai sai an je lahiya kai da ita. Kai wato akwai bambanci.
Wato abin da ake cewa haƙuri, wanda ake cewa alhilmu, wanda shine matakin haƙuri da ya fi kowanne lada, shine wanda kana da damar da zaka wulaƙanta shi, kana iya taka shi ka murza ya maka laifi, amma maimakon ka kama ka karya, ka yafe masa. Wannan shi da kai haƙuri. Ya dunguri goga zai ka ya ɗaga ka ya buga da ƙasa ya fasa ma ƙiya ya karya ma ƙafar baya, sai ka ce to ka ƙyale shi. A wannan ka rugubi kaddara ne. Ko haƙuri za mu kira wannan?
Gaba baya.
Kaga wallahi ka rugumi kaddara ne. Abinda ake cewa haƙuri, wanda kake da fawa a kansa. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya samu Abdullahi dan Mas'ud, wani bawan sai ya masa laifi yana dukan bawan. Kawai Abdullahi dan Mas'ud sai ya ji ana cewa ittaqillaha ya ibn Mas'ud. Ka duba wani littafi da ake cewa alhilmu na Shehu Malami Ibnu Abi Dunya. Ka ji tsoron Allah ya kai Ibn Mas'ud, ka ji tsoron Allah ya kai Ibn Mas'ud. Yace ina waiwayawa, ya ce sai na ga ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne da kansa a bayana. Sai ya ce mun ya kai dan Mas'ud, ka sani fawar da Allah yake da ita a kanka ta fi fawar da kake da ita akan wannan bawa naka. Ka yi wa Allah laifi ya yafe maka, dan me kai ba za ka yafe wa bawan Allah ba? Abdullahi dan Mas'ud ya fashe da kuka, ya ce ya manzan Allah, na yanta wannan bawa don ya zama kafarar laifin da na aikata a wajen Ubangiji. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa aiken wani bawansa, bawan ya ɓata lokaci bai dawo ba, annabi har ya damu. Can sai ga bawan ya dawo, annabi ya kalle shi, annabi yana ashwaki a wannan lokaci, sai ya kalli bawan yake ce masa laulal qisas la darabtuka bi hadha siwak. Ba domin kada Allah ya sa a rama maka ba, ya ce da na dake ka da wannan ashwakin, amma bai dake shi da ashwakin ba. Ashwaki ba zai iya dukansa da shi ba saboda yana jin tsoron kisasi. Baka iya shugabanci, baka iya jagoranci sai ka hada da haƙuri. Kada ka biya wa 'yan gulma, wayanda su da gulma suke cin abinci, da gulma suke neman masara, da gulma suke cefane, da gulma suke komai. Kada ka biye musu. Da Allah ya baka shugabanci, to su fa 'yan kasuwar gulma ta buɗe, wani ɗan gutsuri tsoma, wani ɗan tsuguni tashi, wani ɗan cece kuce da kinbibi da kitififi da kutu balbal da zariruga, duk wayannan, duk wayannan da guntsa fesa, duk su ne za su zo su kewaye ka. Dole sai ka ɗauki mataki guda ɗaya. Fala taqbalanhum in atawka bi batilin fa fi nasi kazzabun wa fi nasi sadiqu. Duk wanda ya zo maka da magana, in kana shugaba ka tsaya ka auna ta. Wani ya zo wa Khalifa Umar ibn Abdul Aziz da gulma, ranka ya daɗe, ai wane ne wane nan, kai kana ganin ka amince da shi, ai dan sunkuru ne, yanzu yana nan yana kaza da kaza. Ya gama famfawa ya gama, Khalifa yana kallon sa. Sai da ya kammala kaf sai Khalifa ya ce masa to yanzu maganar nan da ka faɗa za mu bincika. Ya ce idan muka samu ƙarya ka faɗa to ka faɗa ƙarƙashin wata aya da Allah yake cewa hammazin masha'in.
هماز مشاء بنميم.
Ya ce to in muka samu ƙarya kai kana ƙarƙashin wannan ayar. Ya ce khalifa to idan aka samu gaskiya na faɗa, ya ce nan ma baka tsira ba, ka faɗa ƙarƙashin wata aya, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Ya ce to baka zama cikin masha'in binamin ba, to ka zama kuma cikin wannan ayar da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka imani, in ja'akum fasiqun bi naba'in, idan wani fasiki ya zo muku da labari, zuwan da ya yi da labarin shi ya mai da shi fasiki. Da abin da ake cewa giba shine ka ambaci dan uwanka da abin da in ya ji hankalinsa zai tashi, ransa zai ɓaci, shine abin da ake cewa giba. Fata bayyanu, Allah ya ce ku bincika, ku bincika ku tabbatar da me gaskiyar labarin. An tusibu qauman bi jahala, kar ku je ku auka wasu mutane bisa dogaro da kuka yi da labarin da akan jahilci aka gina shi. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, ƙarshe ku wayi gari kuna masu nadama akan abin da kuka aikata. Wannan dan gulma ya shiru, ya ce to amirul mu'minin, ya zan yi na iya tsira daga wannan tarko guda biyu?
Yace sai dai ka tuba zuwa ga Allah. Yace bal atubu ila Allah ya amiral mu'minin. Kenan duk lokacin da aka samu irin wani dan gulma ya zo, to ba maganar zaka ɗauka ba, daidaita ta zaka yi ka auna ta. Wai ai ma akwai ranin wayo a ciki. Mutum ne sai ya je ya samu a wata majalisa ana zagin ka kana shugaba. Inda gaske yake yana son ka yana ƙaunar ka, me ya kamata yi? Sai ya kare ka a wurin. Ya ce wannan magana da kuka faɗa ba gaskiya ba ce, ga yadda haƙiƙanin lamari yake, ga yadda haƙiƙanin lamari yake, sai ya gamsar da su. To sai ya samu ana ɓata ka, sai ya shiru bai ce komai ba. Sai ya ɗauko labarin kana zaunen ka lafiya, hankalinka a kwance, kana cikin annashuwa, sai kawai ya zo ya cusa maka bakin ciki, ya ce ai suwaye da suwaye sun zauna sun zazzage ka. Da Allah wane ne ya zage ka? Ai wannan abin da ya kamata ka samu wata bulala ka masa saitin hamma da gyaran kafireto. Waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Sannan sun kasance masu sakankancewa ne da ayoyinmu, masu yaƙini ne da ayoyinmu. Allah ta'ala ya samu na ciki. To alaramma akwai kuma wasu shugabannin da su ba akan wannan layin suke ba. Dama na ce Qur'ani ya kasa su kashi biyu ko? Su sai Allah ya ce waja'alnahum a'immatan yad'una ila nari.
وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون.
Sannan
وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين.
sai Allah ya ce ga wasu su kuma shugabannin, waja'alnahum mun sanya su a'immatan shugabanni ne, yad'una ila nar, waɗanda suke kiran al'umma su zuwa wutar jahannama. Allah ya sa shugabannin mu ba za ciki. Wa yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama, Allah ya ce la yunsarun, ba wanda ya isa ya taimaka musu, ba wanda ya isa ya ba su kariya, ba wanda ya isa ya ba su agaji. Allah ya ce wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'ana. Allah ya ce mun musu bita da kullu tun a nan duniya da la'ana da tsinuwa daga wajen Allah madaukin sarki. Da Allah ba Allah ya tsine maka ba, ko babanka ne ka bata masa rai ya kira ka, ya kira liman da ladan da na'ibi da wasu dattawan anguwa aka zauna, ya ce to kai ɗan nan nawa ku shaida, daga yanzu ni abin ya fita kaina, nayi na yi da shi ya kimtsu ya gagara, ku liman da ladan da na'ibi da alarama ku shaida, wannan ɗan nawa na tsine masa, Allah ya tsine masa albarka. Da Allah in kana da hankali zaka yi bacci a daren? Wa ya tsine maka? Babanka ko? To kai da Allah yana gaba da shi? Allah ya ce shi da kansa ya musu bita da kullu da tsinuwa da la'ana tun a nan duniya. Wasu irin shugabanni ne wa'annan? Wato su ne masu yin shugabanci irin na Fir'auna. Wani zai ce ya shugabanci irin na Fir'auna yake? Allah ya ba mu labarin shugabancin Fir'auna a suratul Qasas. Yace inna fir'auna ala fil ardi waja'ala ahlaha shi'a.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيون نساءهم إنه كان من المفسدين.
Ya halin sa yake? Shi Fir'auna da ya samu mulki sai Qur'ani ya ce inna fir'auna, lalle fir'auna, ala fil ardi ay takabbara fil ardi. Ya samu mulki, to riga da ya fara ɗaukowa ya saka ita ce riga ta girman kai. Kowa ba kowa ba ne shi shine wani abu saboda Allah ya bashi mulki. Duk shugaban Allah ya ɗauki rigar girman kai ya ɗora wa kansa, to ku zura masa ido sai Allah ya dunguro da shi wata ran. Duk yadda yake zara ido yana buɗe riga yana bubbuɗawa, ƙarshensa ba zai zama ƙarshe mai kyau ba. Ƙa'ida ce Ubangiji ya bayar, matuƙar mutum ya girman kai Allah zai ruguzo da shi. Girman kai yana rage wa shugaba kima a idanun al'umma. Wato yadda misalin girman kai yake, akwai irin dogon ƙarfen nan da ake samu a cikin gari, wani dogon ƙarfe hakan nan. To da za ka hau kan wannan dogon ƙarfen, ya za ka rinka ganin mutane a ƙasa? ‘Yan ƙanana, ‘yan ƙanana ko? To haka mai girman kai yake kallon mutane ‘yan ƙanana, ‘yan ƙanana haka, kowa ba mutum ba ne sai shi. To amma tambaya nan ita ce, su mutanen da yake gani ‘yan ƙanana ƙanana, su ma daga nan ƙasa in suka ɗaga kai ya suke hango shi? Ya suke hango shi? Ɗan ƙanƙani.
To haka mai girman kai yake, shi ya ɗauki mutane jakuna, su sun ɗauke shi karmami. Shi yana ganin wani abu ne, kowa ba komai ba, su kuma suna ganin sa just a zero behind a decimal point. Wallahi yadda suka ɗauke shi kenan. Duk yadda zaka zo ana bubbudawa ana ta ba su ganin kimar ka a cikin zuciya. Kana wucewa za su ce dan iska, muna nan wata ran Allah zai sauke mana. Da ka fito kuma sai a miƙe, ran kai da dai honorable. Akwai girmamawa a ciki? Ba girmamawa. Wannan yana daga cikin bala'i da girman kai yake haifarwa. Shi yasa daga ran da bawa ya zama mai girman kai, daga ranar Allah zai sa a bashi admission a wutar jahannama, a masa registration. Abinda ake jira ya mutu ne kawai ya tafi lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ijtanibul kibra fa innal abda la yazalu yatakabbar hatta yaqulu Allah ta'ala li malaikatihi uktubu abdi hadha fil jabbarin. Annabi ya ce ku nisanci girman kai. Wallahi bawa ba zai gushe ba yana mai girman kai har sai Ubangiji da kansa ya yi wa mala'iku magana ya ce ku rubuta sunan wannan bawa nawa a cikin kundin kangararru masu tafiya wutar jahannama ranar tashi alkiyama. Wani zai ce me ake cewa girman kai ne kam? Da wani abin da ya ɗauka girman kai shine ka rinka yin wanka kana sa riga mai kyau, shikenan ka zama mai girman kai. Ko kuma ka rinka yin shiru shiru baka yawan magana, shikenan ka zama mai girman kai. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu definition na girman kai. Ya annabi ya yi defining girman kai? Sai ya ce alkibiru, sai ya ce badarul haqqi wa gamdun nas. Abinda ake cewa girman kai shine bijirewa gaskiya, a faɗa ma gaskiya ka san gaskiya ce amma ka ƙi karɓa. Duk mutumin da za a faɗa masa gaskiya ya bijirewa gaskiya ƙarfi da yaji, ya kuma san gaskiya ce, ya siffantu da siffar manzon sallallahu alaihi wasallam ya farata da girman kai. Sai ce wa gamdun nas, da kuma me? Da wulaƙanta mutane. Shine me? Gamdun nas, wulaƙanta mutane. Da wannan ne yasa idan kana so ka kuɓuta daga girman kai, to sai kai ƙoƙari ka ainihin kuɓuta daga waɗannan wato abubuwa guda biyu. Mun ji siffa ta farko ta mulkin Fir'auna da ya zama cikin a'immatan yad'una ila nar. Sai Allah madaukin sarki ya ce har yanzu ga wata hanya ta Fir'auna ta mulkinsa, waja'ala ahlaha shi'an. Al'ummar gaba ɗaya ƙarƙashinsa suke, shi yake mulkin su, amma shi sai ya kasa mutanen kashi biyu. Yastad'ifu ta'ifatan minhum, wasu daga cikin su yana raunana su, yana wulaƙanta su, yana tozarta su. Yuzabbihu abana'ahum, yana yayyanka ƴaƴayensu maza, wa yastahayi nisa'ahum, yana barin ƴaƴansu mata baya yankawa. Allah ya ce innahu kana minal mufsidin, lallai shi Fir'auna ya kasance cikin masu ɓanna a bayan ƙasa. Yana daga siffan shugabanci wanda in kai zai kai ka wuta, shugabanci na farrik tasu, divide and rule. Fir'auna shine ya fara yin wannan shugabanci. Al'umma suna ƙarƙashin ka, ka raba su biyu, ka ɗauki wasu bora, ka ɗauki wasu mawa a ƙarƙashin ka domin ka samu daman tafiyar da mulkinka. Su ya su ma rikici suke yi, barantana su wayo su ga kai ya kake gudanar da gwamnati. Irin wannan tsarin shugabancin babu inda yake yin tasiri kamar a tsarin irin na demokuraɗiyya. A mai da wasu al'umma su zama saniyar ware, ko saboda dalili na ƙabilanci, ko saboda dalili na jam'iyya, ko saboda dalili kai kowane irin dalili. A musulunci mutum ko ba musulmi ba ne, in yana ƙarƙashin ka shi kai shugabansa ne, dole haƙoƙinsa na shugabanci da ke kanka dole sai ka bashi, wallahi ko yana sallah ko baya sallah. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ba Yahudi ya gani yana bara. Kai Sayyidina Umar sai hankalin sai ya tashi, ya ce ban maka adalci ba. Ya kana matashi kana biyan jizya, yanzu ka tsufa ƙarfinka ya ƙare sannan mu barka kana ainihin wato yin bara. Yace ba mu yi adalci ba. Nan take ya ainihin ba da ainihin wato umarni cewa a yanka masa alawus da zai ishe shi ci da sha da rigar da zai sa da kuɗin haya da bukatunsa na rayuwa da magani har ya ƙarasa 'yan shekarun da suka saura masa a duniya ya koma zuwa ga Allah. Ba Yahude ne, ba musulmi ba ne. Duk lokacin da aka samu al'umma kana shugabantar su, to dole ka tattara su gaba ɗaya ka riƙe kowa haƙƙin da ke kanka a kansa ka bashi. Duk wanda ka zalunta ranar tashin alkiyama sai Allah ya ƙwato haƙƙinsa daga gare ka. Da za ka shugabanci al'umma kana mai hukunci a tsakaninsu, in kiyama ta tsaya a ɗaure za ka zo, wani mala'ika na damƙe da ƙeyarka, Abin da yake jira a bashi umarni ya jefa ka wutar jahannama. Adalcinka da gaskiyarka a shugabanci shine kawai abin da zai iya kwance ka a wannan rana. Innahu kana minal mufsidin. To sai Allah yake faɗa wa al'umma wata magana da za ta girgiza su. Duk sanda ka raba ƙasarka kashi biyu, wayannan su ne kake naka, wayannan ba naka ba ne, alhali duka suna ƙarƙashin su, ka kai ne shugabansu. To wayanda kake wulakantawa ɗin nan, sai Allah ya fitar a cikin su wanda zai zama sanadiyyar rugujewar mulkinka. Wata ran shi kuma ya sa takalmin ƙarfe ya bi ta kanka kamar yadda kai musu a baya. Shi yasa sai Allah aya ta gaba ya ce wa nuridu an namunna ala allazina stud'ifu.
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
Allah ya ce wa nuridu an namunna ala allazina stud'ifu, wato muna nufin mu yi baiwa ga su wayannan wayanda aka wulaƙanta aka tozarta su. Wayannan din su ne za mu sake ɗaukowa, wa naj'alahum a'imma, mu mai da su su ne shugabanni, wa naj'alahum alwarithin, mu mai da su su ne masu gadon ƙasa. Duk wayanda ka rinka takawa kana tura su bango, to daga cikin su Ubangiji zai fitar da wanda zai zama sanadiyar rugujewar mulkinka. Amma idan ka tattara, saboda babu abin da za a yi ba a shawarce ka ba, kuma mutane suna girmama ka har ma fiye da lokacin ke kan kujerar. Hausa sun ce ba ka da giwa ke da wuya ba, me yake da wuya? A birkice ta a feɗe. Ba samun ni'ima ke da wahala ba, ya za a yi inuwar ta ɗore shi ne abin da yake da wahala. Ba samun ni'ima ke da wahala ba, ni'imar da aka samun ya za ta yi ta ɗore. Duk sanda Allah ya baka ni'ima ta shugabanci, idan kana buƙatan wannan ni'ima ta shugabanci ta ɗore, to akwai abubuwan da sai ka yi riko da su, wallahi ba ta zarce ba. Kadin kun san kai da ana ta dawwama sai ka yi ta dawwama. Kun san dai ai ta dawwama yana gaba da ta zarce ko? Akwai ƙa'idoji da addinin musulunci ya aje. Idan ka riƙe wayannan ƙa'idojin, ka tafi da wayannan ƙa'idojin, to za ka ga kullun ci gaba kake, ba za ka koma baya ba. Ubangiji ya nuna mana darussa da yawa. Da kaina na san wani gwamna a nan Najeriya, wanda a lokacin da yake gwamna, an taɓa fatattakar wata kuku daga gidan gwamnatinsa. Kun san dalilin da yasa aka mata korar kare? Laifin da ta aikata shine ta haɗa wa 'ya'yan gwamna shayi da bombitan da jiya aka buɗe gwangwamin. Wato jiya an buɗe gwangwanin bombita aka haɗa wa yara shayi, sai zama bombitan bai ƙare ba. To washe gari sai ta ɗauko bombitan sai ta sake haɗa musu shayi da shi. Wai ta yi laifi, tana so ta kashe 'ya'yan gwamna. Ai wannan bombitan iska ta hura, saboda haka ya yi expiring, a buɗe sabon gwangwami a haɗa wa 'ya'yan gwamna shayi da shi. Yanzu mu mai dama dama shi ne idan watan azumi ya zo zai samu ƙaton gwangwamin madara da ƙaton gwangwamin bombita ya ringa sa cokali uku uku har azumi ya ƙare. Wannan shi ne mai dama dama, shi ba zai ringa ɗan bubuɗawa haka. To wai jiya aka buɗe gwangwamin, wallahi da idona na ga wannan gwamnan a yanzu haka, na ga wannan gwamnan da idona ya je maula a wani gidan gwamnati, hotel da ya kwana bai da kuɗin da zai biya, abincin da zai ci tuwo sai an saya masa, bai da kuɗin da zai sayi tuwo. Muka zo za mu yi sallah da shi a masallaci, aka ce mun kasan wannan? Na kalle shi ban san shi ba, domin da yi dan bulbul ne, sumul sumul, dumul dumul, luwai luwai, ya dan dire ya dan baje. Yanzu kuma ya ji gari da jajawur, yanzu sai koma baki baki, ash ash, brown brown ne haka, ba wani undefined, baka san kalan da zaka bashi ba. To sai ban gane shi ba, nace ban gane shi ba. Sai aka ce mun ai wane ne gwamna kaza. Nace a ranka da your excellency. Darasi ne Allah yake koyar da al'umma ko ba darasi ba ne? Mun samu gwamnan da ko gaisawa bai yi da mutane, gwamna ne na soja, gaisawa mai bai da mutane saboda tsabar jin mulki. In ka zo ka miƙo masa hannu sai dai haka ya ce what do you want, ka faɗi bayani ka kasa inda dare maka.
A yanzu haka Allah ya sake mai da shi, ya tara dukiyar da yake kamar har abada ba zai ƙara talauci ba. Allah ya ruguzo da shi, ya mai da shi fakiri. Ya tafi wata jiha maula, bai samu gwamnan jihar ba, ya kwana a otal, bai da kuɗin da zai biya, aka ci kwalasa, aka ce sai ya biya. Sai da aka je aka wa report wa SSG, SSG shi ya turo aka yi settling bill ɗinsa, aka ba shi 30,000, aka ce gane hanyar ƙauyensu. Aya ce Allah yake nuna ko ba aya ba ce? To idan ka Allah ya maka ni'ima, ko ni'ima ta mulki ko ni'ima ta dukiya, idan kana so wannan ni'imar da Allah ya maka ni'ima ta ɗore, a ji ku ne shekaran jiya, ku ne jiya, yau ma ku ne, ai ta turawa duk sanda aka ambace ka a sa maka albarka. To akwai abubuwan da ake so ka lura da su. Abu na farko shine ka riƙe adalci a cikin gwamnatinka. Me ake cewa adalci? Bawa mai haƙƙi haƙƙinsa, wanda ya cancanta a bashi abin da ya cancanta, wanda ya cancanci promotion yi masa promotion, wanda ya dace an san amanarsa da gaskiyarsa a bashi kwangila, zai riƙe haƙƙin al'umma, zai riƙe amanar al'umma, danƙa masa. Wanda ya fi dacewa a shugabantar da shi a ɓangare kaza, shugabantar da shi. Wanda bai da gaskiya, tabbatar masa da rashin gaskiyarsa. Idan kai wannan ka ba mai haƙƙi haƙƙinsa, to a lokacin ƙasa za ta zauna lafiya. Khalifa Umar bin Abdul Aziz shekara 2 yana riƙe da gwamnatin musulunci. A wayannan shekaru guda biyu sai da ya zama da kura da akuya za su yi kiwo a wuri ɗaya, kura ba za ta iya taɓa akuyar ba. Wallahi saboda adalcin Khalifa Umar ibn Abdul Aziz. Ka karanta Tarikul Khulafa na Imamu Suyuti, a ciki yake kawo labarin wani bafulatanin, wani ainihin makiyayi balaraben daji, yana kiwon tumaki, sai kura ta kama tinkiyarsa. Buɗar bakinsa sai ya ce duk yadda aka yi Allah ya yi wa khalifa rasuwa, domin khalifa yana da rai kura ba za ta iya kama tinkiya da zalunci ba. Yana dawowa headquarter, labarin da ya fara samu shine Allah ya yi wa khalifa Umar ibn Abdul Aziz rasuwa a wannan lokaci. Idan aka samu babu adalci, idan kai ba kai adalci ba, ba yadda za ka yi ka ce kana so security ya tabbata a ƙasar ka, is it possible? Ba yadda za ka yi ka ce don me aka samu 'yan gungume, don me aka samu 'yan tara hanya, don me aka samu 'yan fashi da makami, alhali kai ma za a iya samun ka a cikin wuru-wuru and babakere and handamization duka kai kadai. Kuma ka zo ka ce za ka yi fada da corruption, za ka yi fada da 'yan gungume, za ka yi fada da 'yan tare hanya, ba zai yiwu ba, Allah ba zai baka nasara ba. Ya za ka sa a cire dukiyar talakawa, a shirya takardu na ƙarya, a haɗa kai da storekeeper, a ce an wo order wasu kaya, disposable goods, a cika takardun ƙarya ga kayan an yi order an sayo su, a cika takardun kaya kayan an shigar da su a sito, a cika takardun ƙarya kayan an ciro da su daga sito an kai su inda ya kamata a kai su. Duk takardun ƙarya ne a sa a fayil, a ɗebo kuɗin a ɗora a kan tebur a raba, kai ka wawura, wannan ya yanka, wancan ya ɓantara, wannan ya gaftara. Kuma ka ce kada a yi sata da fashi da makami a ƙasar ka, wallahi an dinga fashi da makami babu ran da za a dina shi. Dole sai ka yi adalci, mai haƙƙi ka ba shi haƙƙinsa. A lokacin Allah maɗaukin sarki zai baka kwarjini. Idan ka gaba doka, wallahi mutum yana cikin gidansa ma yana tsoron dokar. Ɗan gungume bai isa ya tsaya a wannan hanyar ba. Kuma duk addu'ar da kai akan al'ummar ka, Allah zai karɓi addu'ar. Duk bala'in da kace Allah ya ɗauke musu, Allah zai ɗauke, domin kana matsayin kamar uba ne da 'ya'yansa. Addu'ar da uba ya wa ɗansa ana tsammanin Allah ya karɓe ta. Ƙa'ida na farko shine adalci. Duk wato kafirci ma na iya dadewa, amma zalunci bai iya dadewa. Az-zulmu la yadumu wa in dama dammar. Zalunci baya dawama, ko kaga ya daɗe wata rana zai rushe. Tsakanin Allah da azzalumi, annabi ya faɗa mana cewa ba bari, amma ana iya samun jira. Allah yana iya jinkirta maka shekara 10, shekara 20, shekara 100. Shi Allah duka shekarun 'yan kaɗan ne, ba shekaru ne masu yawa ba. Allah zai iya jinkirta maka, amma Allah maɗaukin sarki wato ba zai iya barin abun ya ci gaba da tafiya haka ba. Abu na biyu, kaucewa saɓon Allah. Ba abun da ke gaugawa tuɓewa bawa riga ta ni'ima kamar saɓawa Allah maɗaukin sarki. Duk ni'imar da Allah ya baka, idan ka zama za ka rinka saba masa, Allah ya baka ni'ima, idan ya zama kai kuma kullum a shirye kake ka bijirewa dokar Allah, rahama tana sauka kanka, kai kuma kullum tururi da bala'in zunubi ne ake ɗauka ana tafiya Ubangiji da shi, ana kai ga abin da kace a kawo masa.
Allah ya sauko maka da arziki, ya sauko maka da ni'ima, kai kuma kullum bala'in zunubi za a ɗauka a tafi wa Ubangiji da shi. Wallahi Allah ba zai tolerating wannan ba. A tafi a tafi Allah sai ya karya ka. Zunubi, malamai suka ce yana da wasu irin manya-manyan bala'o'i guda biyar, wayanda wayannan bala'o'i guda biyar duk wanda ya hada su to duniyar ma ba zai ji daɗin ta ba kamin ya tafi lahira. Menene bala'i na farko? Shine gababur Rahman wa hijabun anir rabb. Farko za ka rinka rayuwa cikin fushin Ubangiji. Da safe Allah na fushi da kai, da rana Allah na fushi da kai, da daddare Allah na fushi da kai, da asuba Allah na fushi da kai, da maraice Allah na fushi da kai, kai kullum cikin fushin Allah kake. Bayan wannan Allah zai toshe zuciyarka. Babban bala'i na biyu da sabo yake haifarwa. A Qur'ani Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi walir rasuli.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Saboda me?
واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Allah ya ce ya ku waɗanda suka imani, istajibu lillahi, ku ansa kiran Allah, walin rasuli, ku ansa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idza da'akum, yayin da ya kira ku, lima yuhyikum, zuwa ga abin da zai rayar da ku. Kullum Qur'ani yana rayar da al'umma ne. Sai Allah ya ce wa alamu, ku sani, anna Allah, lalle Allah, yahulu bainal mar'i wa qalbihi, yana sha makanta tsakanin mutum da zuciyarsa. Ya Ubangiji yake sha makanta tsakanin mutum da zuciyarsa? Duk sanda ka saba wa Allah da gangan, ka samu wata katuwa ka kama hotel ta tube tsirara, ka tube tsirara kai zina da ita, sai a saukar da wani baki akan zuciyarka. Gobe ka ƙara, sai a ƙara saukar da wani baki akan zuciyarka. Jibi ka ƙara, sai a ƙara saukarwa. Wannan bakin yana faɗaɗa, yana faɗaɗa har ya lulluɓe zuciyarka. Daga sanda ya lulluɓe zuciyarka ta yi baƙa ƙirin, to tuba kai a wurinka babu abin da yake da wahala kamar tuba a wannan lokaci. Ya za ka yi ka tuba? Wato sai ki zama zuciyar taka ta riga ta toshe, ta riga ta yi tsatsa. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun.
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون.
To a lokacin ne abin da kake aikatawa zai yi tsatsa akan zuciyarka. Zuciyarka ta riga ta yi tsatsa, ta rine, ta dafe. To ka riga ka gama lalacewa. Dama wa inna fil jasadi mudgha, idza salahat salaha al jasadu kullu, wa idza fasada fasada al jasadu kullu, ala wa hiya al qalb. To ta riga ta lalace a wannan lokaci. Wannan shine bala'i na farko da sabon Allah yake haifar da bawa. Bala'i na biyu da saba wa Allah madaukin sarki yake haifar wa bawa, Allah zai haɗa maka wasu abubuwa guda biyu a cikin zuciyarka: kaufun wa qaswatun fil qalb. Allah zai jefa maka tsoro a cikin zuciyarka. Ga ka da mulki amma kullum a razana kake, kullum a firgice kake, kullum kana na a ɗimauce. Abin da bai kai ya tsorata ka ba ya tsorata ka, abin da bai kai ya kiɗima ka ba sai ya kiɗima ka. Wannan ma sabon Allah madaukin sarki yake haifar da shi. Wani sarki ya taɓa turo ɗan saƙo zuwa wajen Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Sayyidina Umar yana khalifa, ya shahara, labarinsa ya cika duniya. Ɗan saƙo ya taho, to bai san ina ne gidan khalifa ba. Da ya duba sai ya ga wani a kwance a ƙarƙashin bishiya yana bacci, sai ya sa ƙafa sai ya shure shi. Ya shuri mutumin mai bacci ya farka. Ya ce kai tashi. Ya ce ina za in tashi mu je ina? Ya ce ka kai ni gidan Amirul Muminin. Ya ce to, sai ya wuce gaba sai ya bi shi. Ana tafiya, ana tafiya, sai aka shigo gari. Duk inda aka shigo gari sai ya ga mutane sun zo suna taron wannan mutumi da girmamawa da ladabi. Kai, wannan mutum sai ya fara shan jinin jikinsa. Ana isa ya ga ko ina mutane sun tattaso ana girmama Sayyidina Umar radiyallahu anhu da karmama shi. Ana ya amiral mu'minin. Ya ce kai dakata, wai wane ne amirul mu'minin? Ya ce ni ne amirul mu'minin din da kake nema ai. Ya ce amirul mu'minin fi zilli shajara, Mr. President a cikin inuwa a bayan gari. Ya ce to ya kake so ayi? Ya ce ainal hurras, ina masu gadi suke da security da sauransu? Ya ce masu gadi. Ya ce kayan wane ce zan nemi masu gadi? Ya ce ban taba. Kuma sai ya sa zuciyar taka ta ƙeƙashe ta bushe, sai ya zama abin da ake cewa tausayi ko rahama ba damuwarka ba ne. Akan mulkin ka zaka iya yanka mutum ka sha jininsa, kai ba damuwa bace a wajenka. Allah ka raba mu da saba maka. Fa bima naqadihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiya.
فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية.
Allah ya ce saboda warware alƙawuransu da sabawa Allah madaukin sarki, Allah ya ce la'annahum, sai muka la'ance su, waja'alna qulubahum qasiya, muka sanya zuciyarsu ta zama ta bushe, ta ƙeƙashe, alheri baya shiga a ciki. Bala'i na uku da saban Allah yake saukarwa bawa shine nakadun fil ma'isha. Allah zai sa maka kunci a rayuwarka. Ga ka ka tara kuɗi amma baka iya bacci sai an ba allura. Ka shiga matsala ko baka shiga matsala ba? Gashi ka tara kuɗi kana cikin iya condition kana zuba. Ka tara kuɗi amma kullum cikin damuwa kake. In ba damuwar yaya akwai ta iyali, in ba ta iyali akwai ta yan adawa, in ba ta yan adawa akwai ma'aikata sun ƙi su yi abin da ya kamata. In babu kai kullum a cikin damuwa, kullum a cikin damuwa da bakin ciki kake. In ka fi kowa kuɗi Allah ba zai barka ka zauna lafiya ba matuƙar kana saba masa. Saboda mai Allah ya ce wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Allah ya ce wa man a'rada an zikiri, duk wanda ya kau da kai daga alqur'ani mai girma, domin alqur'ani mai girma shine ake nufi da zikiri a nan gurin, kamar yadda Allah ya kira qur'ani da zikiri, ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu.
وهذا ذكر أنزلناه مبارك فاتبعوه وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.
Wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu afa antum lahu munkirun. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
لا يأتيه الباطل.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه
Na'am.
تنزيل من حكيم حميد.
A wani wurin Allah ya ce sad.
صاد والقرآن ذي الذكر.
Sai Allah ya ce ذي Wa man a'rada an zikri, Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan danka. Sai mun hada shi da rayuwa ta kunci. Wannan ne dalilin da yasa kuke ganin manya a ƙasar da suke fama da rayuwa ta kunci. Haka ne ko ba haka ba ne? Ka samu in ya fito waje za ku tashi tsaye kuna girmama shi, amma sai ka samu remote control din sai na hannu hajiya a cikin gida. Yana faruwa ko ba faruwa? Shi oga in ya koma cikin gida ya haɗu da ogiya, ita tana cikin gida. Matsala ce ko ba matsala ba ce? Akwai wanda da ta miƙe kafa ma sai ta kirkiro masa kiwon akuya. Sai ya dawo da daddare ya tube ya baje ya fara shan AC, ta zagayo ta ce Alhaji, ya ce na'am, ta ce ni fa akuyan nan bata dawo ba kuma ni ba zan iya bacci ba sai na ganta. Ya ce to ai mai sauƙi ne. Sai gan shi da tocila da gare ba jamfa yana haskawa cikin majamfari yana neman akuya. Idan Allah bai sa maka damuwa ta nan ba, yana iya sa maka damuwa ta wajen yara. Kaga 'ya'yan talakawa suna baka sha'awa. Dan talaka ka gan shi cikin siffa mai kyau yana zuwa masallaci ana sallah yana burge ka. Kai kuma Allah ya hada maka da masu irin kansu nan kamar dutsen guga, da su baba da su mustaniga da yan wiwi da yan bula da ashana da yan shalisha da yan kwaraktin fulud da yan ruwan kwata da kashin kadangare. To ka ce ba ka san 'ya'yan talakawa sai 'ya'yanka, Allah ya ce ba ya san naka ya ga yadda za yi. Duk lokacin da ka dulmiya a saban Allah, wallahi Allah ba zai barka ka zauna lafiya ba. In kasuwa kake yi sai kaga bakin ciki ya maka yawa a ciki. Idan mulki kake sai kaga bakin ciki ya. Saboda haka daga cikin bala'in da saban Allah yake saukarwa akwai wannan a ciki. Bayan wannan fa sai Allah ya ƙara maka da wani abu, shine sawadun wa abusin fil wajhi. Allah sai ya sa maka wata irin baka fuska, kayi bleach. Ba ku jin wasu har hoda suke shafa? Ba ku taba jin an tsige wani dan majalisa yana shafa hoda da jambaki da fankeke da gazar da jagira da dangwalagoshi da shafa kumatu? Sai Ubangiji ya sa maka wani irin duhu a fuska. Wa abusun, kullum ka ganka cikin damuwa kake. Allah ya ce yawma taswaddu wujuhun wa tabyaddu wujuhun fa amma allazina swaddat wujuhuhum.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه.
To ai kai dan birni ne a cikin Qur'ani. Na'am.
فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Na'am. Wallahi ko a lahira kaga mutum da bakar fuska, to yayi tsiya ne a duniya. To tun daga duniya Allah zai dan bantaro bakin ka fara tafiya da shi. Bala'i na biyar shine bugzun fi qulubil khalqi. Sai Allah ya sa mutane sai su tsane ka, kowa ya ji bai san ka, karasa yadda aka yi. Saban Allah, idan bawa yana saba wa Allah har ya fusatar da Ubangiji, to Ubangiji sai ya sa mala'ika Jibrilu ya yi shela a sama ta bakwai. Farko sai Allah ya ce, ya kai Jibrilu, akwai wane dan wane da yake gari kaza, ni Ubangiji ban san sa, kai ma ka ƙi shi. Sai Jibrilu ya ce, ya Ubangiji, ni ma ba na san sa, na tsane shi. Sai Allah ya ce, to yi shela a sama ta bakwai, duk mala'ikan da ke sama ta bakwai ya tsane shi. Sai Jibrilu ya shela a sama ta bakwai, ya ce, ya ku mala'ikun sama ta bakwai, akwai bawansa, Ubangiji ya ce a sanar da ku akwai bawansa wane da yake rayuwa a gari kaza, ya fusatar da Allah, Allah bai son shi, bai ƙaunar shi, ya tsane shi, kuma ana so ku ƙi shi, ku tsane shi gaba ɗayan ku. Mala'ikun sama ta bakwai su ce, Jibrilu, mun tsani wannan bawa gaba ɗaya, ba ma ƙaunarsa. Sai ya ce, to je ka sama ta shida ka ƙara ba da irin wannan sanarwa. Mala'ikun sama ta shida su tsane shi, sai a ce wuce sama ta biyar har sama ta ɗaya. Daga nan sai Allah ya ce, to Jibrilu, je kai shela a duniya, duk mutumin kirki ina so ya tsani wannan mutumin. Wallahi duk mutumin kirki haka nan kawai sai ji bai ƙaunar ka, bai san ka, bai san mai san ka, da za a ɗaure maka shi a ƙafa ma zai kwanci, saboda kawai tsabar bai ƙaunar ka. To wannan shine abin da zaka fara samu, shine bughdun fi qulubil khalq. Shi ma babban abin da yake haifarwa bawa wannan bala'i shine me? Shine ainihin wato sabo da bijirewa Allah. Saboda haka duk lokacin da Allah madaukin sarki ya azurta ka da wata ni'ima, ya baka wata falala, ya baka wata girmamawa, to in kana so wannan girmamawa ta ɗore, to ka tabbatar da cewa ka kauce wa saban Allah madaukakin sarki. Bayan wannan, abu na gaba da yake dawwamar da ni'imar Allah in Allah ya baka ni'ima shine sada zumunta da 'yan uwanka na jini. Wannan wani babi ne da yake da girma ƙwarai da gaske. Yanzu an kai matsayin da sai ka samu mutum wai shi inuwar giginya ne na nesa yake shanta. Wai shi wai ya waye, shi dan boko ne, shi bature ne mai ƙwaƙwalwa da tunani irin na bature. Wai shi yanzu tun da ya zama wani abu, to shi babu ruwansa da yan uwansa na jini, babu ruwansa da danginsa. Yana da riga sama da set 50, amma akwai kawunsa a ƙauye, kawun bai da rigar da zai je masallacin juma'a. Matarsa na da zane sama da 100, wata gwaggwansa ba ta da zanin da za ta iya yin sallah da shi. Ɗan uwansa, ƙannansa, yayunsa, ba ruwansa da su, bai tallafa musu. Wallahi duk mutumin da Allah ya masa ni'ima ya zama babu ruwansa da ƴan uwansa na jini, to ya saurara, lokaci ya kusa da Allah zai sa a tuɓe wannan ni'ima daga gare shi. Kai, rahama ma Allah ba zai saukar da ita inda wannan mutumin yake ba. Ka karanta wani littafi wanda ake cewa al-idnab fi silatil aqarib, ya kawo wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yana yin wa'azi, mutane sun taru haka, sai annabi ya ce, da Allah a cikin taron nan idan akwai mutumin da yake da 'yan uwa da dangi na jini, ya watsi da su, bai taimaka musu, bai kyautata musu, da Allah ya tashi ya bar wannan wuri. Abu Hurairah ya ce sai muka ga wani yaro matashi sai ya tashi, shi kaɗai ya tashi a taron. Ashe matashin yana da wata goggo da aka samu matsala tsakaninsu da ita, ya daina ziyartar ta. Ya je ya same ta, ya gaida ita, ya ce, goggo, ki yafe mu. Ta yafe masa, aka yi sulhu. Sai matashi ya sake dawowa sai ya zauna. Ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alƙawari ne Allah ya duk inda aka taru ana karanta ayoyin Allah, Allah zai saukar da rahama. Saboda wannan mutum guda ɗaya da ya yanke zumuntar ƴan uwansa, Allah ya ƙi saukar da rahama a taron. Wallahi duk taron mu nan in akwai mutum ɗaya da ya kaurace wa ƴan uwansa, ya yanke musu zumunta, bai taimaka musu, bai sada zumunci tsakaninsu, wallahi saboda shi Allah yana iya saukar da rahama a wannan taron gaba ɗayansa. Allah yana iya ƙin saukar da. To wai menene ya jawo a yau muka wayi gari muka samu kanmu a halin da muka samu kanmu a ciki? Wani wallahi za ka samu karuwarsa ma abin da take samu a wajensa, uwar da ta haife shi ma ba ta samu. Irin wannan 'yan siyasar, wani karuwarsa wai ta ba da wasu furnitures ɗinta wai a gyara mata. Shi da ta zo ta faɗa masa, ta ce kuma sun yi da kafinta za ta biya 40,000, saboda haka tana so ya bata kuɗin. Ya ce babu damuwa, ki jira ƙarshen wata. Ƙarshen wata ta zo ta ce, to ranka daɗe, ƙarshen wata ya yi. Ya ce, to ga 20,000, ki yi haƙuri.
Claims da abubuwa grant an nan samu tangarɗa kaza kaza, ki yi haƙuri, sai wata na gaba zan baki balance ɗin 20,000. Kawai sai ta fara surutu, ai wannan renin wayo ne, wannan ai cin mutunci ne, ya za ka tsinka ne haka kamar alƙawari ka saba. Sai ta je sai ta samu wani abokinsa, ka san me wane mun kuwa? Ya ce a wai alkawari muka da shi saboda 40,000, wata ya ƙare ya gagara ban sai 20,000 ya ban. Ya ce 20,000? Ya ce eh. Ya ce wallahi ƙarya yake, bai isa ba sai ya cika to wannan kuɗi. Bai isa muna tare da shi, a wannan zuban mana da class ne gaba ɗaya. Ina 20,000 ɗin da ya baki? Ta ce ga su. Ya ce kawo na je na same shi, dutsiyarsa sai ya cika. Sai ta miƙa masa, sai ta tafi. Ya ce ki dawo gobe. Tana tafiya sai ya kira wani yaro ya ce ka san ƙauye kaza? Ya ce eh na sani. Ya ce to baban honorable a ƙauyen yake, je ka kai wa ubansa kuɗin tunda ya baka ruwansa ba ta su. Dattijo yana zaune a gida sai ga baki. Bako ya zo ya gaisuwa, ya ɗauko leda bak ya miƙa masa, irin ɗaurin Murtala Murtala, kusan kwarjini suke da shi. Dattijo yana buɗewa ya ga ɗaurin 20,000 sai ya razana. Ya ce wannan fa? Ya ce ɗanka ne wane? Ya ce a kawo maka. Dattijo ya kalli kuɗi ya ce Allah sarki, yau wani rabon da na gan shi da ido na yau shekara ɗaya, ina ta mafarki na gagara bacci, ashe ban sani ba yana can yana ta mana tattali. Sai dattijon ya fashe da kuka. Kuɗin da ya ba karuwarsa ta yi rejecting kuɗin, barazanar su wajen ubansa har sun kai su sa babansa ya zubar da hawaye. Da Allah wannan ko kai aka ba takarda da biro aka ce ka ɗauki list na yan aljanna, zaka sa sunansa? To wai ina muka samu wannan al'adar? Zumunta Ubangiji kansa daga jikin sunansa ya tsago mata sunanta. Addu'a take yi tana ya Allah duk wanda ya sadar da ni ka sadar da shi, ya Allah duk wanda ya yanke ni shi kuma ka yanke shi ya Ubangiji. To daga lokacin da ka yanke ta, kai kuma Ubangiji zai yanke ka daga duk abin da kake so, ya yanke ka daga ci gaba, ya yanke ka daga rahama, ya yanke ka daga bukatunka. Duk inda kai sai Allah ya samu matsala sai ya jefa maka. Kenan idan kana bukatan wato ka samu ni'ima idan Allah ya yi maka ta ɗore, to shine ka rinka lura da ƴan uwanka. Lokacin da aka saukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wata aya inda Allah yake cewa lan tanalul birra hatta
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون.
Na'am.
وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Allah ya saukar da wannan aya cewa lan tanalul birra, ba za ku samu aljanna ba hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Abu Talha al-Ansari shi ana saukar da ayar sai ya shiru, shi sai ya fara tunanin to me yafi so a rayuwarsa cikin abubuwan da ya mallaka. Sai ya gano babu abin da yake so kamar wani lambu da ake cewa Bi'ru Raiha. Wani lambu ne yana kusa da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bishiyoyin dabinai da abubuwa ne a ciki, da wata rijiya mai ruwan daɗi. Annabi da kansa in zai je masallaci sai ya shiga rijiya ya ɗebi ruwan ya sha tukunna. To me yake faruwa? Sai zai samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya saukar maka da aya in muna son aljanna sai mun ciyar da abin da muka fi so. Annabi ya ce eh. Ya ce to ni na gama tunanin me na fi so, babu kamar wannan gonar tawu, na ba da ita fi sabilillah, ya manzon Allah ka sa ta inda Allah ya nuna maka. Manzon Allah ya ce lada kake so ka samu mai yawa? Me yake zamanin wani malami dan cuwa-cuwa ne aka yi wannan tambayar? To wa zai ce a ba? An ce ga sadakan lambu. Ai kaga sai ce to wannan abin da ya kamata a yi shine a ba mu shi hubusi. Wa ce maka haka ake hubusi? Wai ba ma guje ya je ya tambayi wani malami zakka in ya cirewa zai ba. Malam ya ce in ka tashi da sassafe wanda ka fara gani ka bashi. Ba ma guje ya ce to malam tun a salatin farko yana ƙofar gidan ba ma guje. Ba ma guje ya buɗe ƙofa zai fito ya tafi masallaci da asuba sai ya haɗu da malam. Ya ce malam lafiya haka?
Ya ce a lafiya kalau magana. Ya ce to me ya faru? Ya ce a maganar zakka. Ya ce ai na riga na bayar. Mala ya ce ah to ai ka saba sharaɗi, ba an ce wanda ka fara haɗuwa da shi da safe ba? Ya ce ai wanda na fara haɗuwa da shi na ba. Ya ce wa? Ya ce matata, ina fitowa sai da ganta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inda ya fi ko ina lada kake so a saka? Ya ce eh. Sai ya ce je ka kira 'yan uwanka na jini. Sai ya kira 'yan uwansa na jini. Annabi ya ce a raba musu gonar. Ya ce ba wa'yanda za mu ba ka samu lada mai yawa kamar mu raba wa 'yan uwanka da jini. To kai ya aka yi babu ruwanka da 'yan uwanka, ba ruwanka da danginka, akan kuɗin registration na ƙaninka kana office kana da halin da zaka taimaka masa ka gagara. Kai ku saurara ku ji, wanda ya yanke zumunta, wato Ubangiji ya haɗa masa wasu irin manya-manyan abubuwa guda biyu. Alaramma karatu ya koma cikin suratul Ra'adi. Wallazina yanquduna ahda Allahi min ba'di misaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi.
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Allah ya ce wallazina yanquduna ahda Allah, waɗanda suke warware alƙawarin Ubangiji, min ba'di misaqihi, bayan ƙulla alƙawari da Ubangiji, wa yaqda'una ma amara Allahu bihi an yusal, sannan suna yanke abin da Allah madaukin sarki ya umarni a sadar da shi. Menene Ubangiji ya umarni a sadar da shi? Zumunta tana ciki. Suna yanke zumunta. Sai Allah ya ce ula'ika lahumul la'ana, wayannan akwai la'ana a kansu, in ji Allah madaukin sarki. An ce lahumul la'ana, ai bi ma'ana alaihimul la'ana, la'anar Allah madaukin sarki tana kansu. Bayan wannan walahum su'ud dar, sannan mummunar makoma ta kasance a gare su. Saboda haka idan Allah ya maka ni'ima, kana buƙatan wannan ni'ima da Allah madaukin sarki ya yi maka ta ɗore. To abu na gaba da ake buƙata shine zama ‘yan uwanka da danginka wayanda suke na jini, kana taimaka musu, kana tallafa musu, kana ziyartar su, kana zuwa inda suke, kana faɗa musu kalmomi mai daɗi. In sun yi baƙin ciki ka jajanta musu, in suna cikin farin ciki ka taya su murna. Wannan sai ya sa Allah ya karɓe ka, Allah ya ƙara girmama ka, Allah ya ƙara mutunta ka, Allah ya ƙara maka promotion, Allah ya sa wa rayuwarka albarka. Sannan masu ƙoƙarin su yi maka kafar angulu, wallahi kana bacci sai Allah ya maka maganin su gaba ɗaya. Baka da buƙatar sai ka je wajen wani boka ko ka je wajen wani malamin duba, wai akwai makiya, akwai yan adawa. Tsaya ka riƙe Allah, riƙe iyaye. Wallahi addu'ar da babanka zai maka, addu'ar da mahaifiyarka za ta yi maka, addu'ar da gwaggonka za ta yi maka, addu'ar da yafendonka za ta yi maka, wallahi ba sai ta ja kursiyu da falaki da nasi ba, straight forward Allah zai karɓi wannan addu'a. Wallahi kuma su kaɗai su yi maka addu'a ya fi duk malaman da ke cikin jihar Bauchi su yi maka addu'a. An samu wani malami a cikin Bani Isra'il. Wannan malami ana kiransa Juraiju. Wannan malami Juraiju, saboda tsabar ibadarsa da bin Allah, sai kawai ya ji shi ba zai ma iya zama cikin gari ba, sai ya fita bakin gari, sai ya gina masallacinsa a bakin gari. Masallacin bene ne, saman masallaci, ƙasa ɗaki ne. Ya tare a can, banda ibada ba abin da yake yi. Kawai ran nan mahaifiyarsa sai ta taso ta zo wajensa, yana sama yana sallah, sai ta kwala masa kira, Juraiju. Yana sallah sai ya ji mahaifiyarsa na kiransa, sai ya ce ya rab ummi wa salati, ya Ubangiji ga mahaifiyata tana kira na kuma gashi ina gaban ka ina sallah. Sai rasa me ya kamata yi, yanke sallah zai yi ansa kiranta ko me ya kamata yi? Sai zuciyarsa ta bashi ya ci gaba da sallah a gaban Allah yake. Da ta ji shiru sai ta tafi. Washe gari sai ta sake dawowa, still sai ta sake samu yana sallah. Ta sake kira Juraiju, Juraiju, shiru. Washe gari sai ta sake dawowa na uku, sai ta samu yana sallah. Ashe ranta ya ɓaci. Sai ta ce ya Ubangiji, kada ka kashe ɗan nan nawa sai ka sa ya yi ido huɗu da matan banza. Ba fa cewa ta sai ya zama mazinaci ko sai ya nemi matan banza ba, sai ya yi me?
Ido, ashe ka ido huɗu da matar banza ma bala'i ne. Matar banza ka ido huɗu da ita. Ka ganta haka ku ido huɗu, ka haɗu da bala'i a wannan ranar. Tana faɗin wannan magana, wallahi har Allah ya karɓi addu'a. Kawai dan take wata karuwa a cikin gari sai ta ce wai shi wannan Ustaz ɗin da ya koma bayan gari kan ya makale me yake nufi? Ya fi kowa addini ne? Ta ce sai na yi maganinsa. Kawai sai ta sheƙa ado, ta sha make up, ta sha jan baki ɗau-ɗau, sai ta nufi wurin. In an ce ina za ki je, ta ce ina ku gara nufa. A ce masallacin malam ki gano ba, ta ce can zan je wajen mutumin nawa. Kullum kamin a haka sai labari ya fara yaɗuwa a cikin gari. Ashe karuwar idan ta je, akwai wani mai kiwon tumaki, shi yana rakuɓewa yana bacci a ƙarƙashin wannan ɗakin da ke ƙarƙashin masallacin, wajensa take zuwa sai ya zina da ita. Ana nan ana nan har sai ta yi ciki. Shi malam yana masallaci ya riƙo baka inda na'in bai san me ake yi ba. Sai ta haihu. Tana haihu aka ce mata wannan ɗan fa waye babansa? Sai ce wannan ustazun na bayan gari. To kusa kuma dama babu abin da ake so kamar mai alaka da addini ya laifi. Wanda babu ruwansa da addini ya yi tsiya 150 ba a damu ba. Amma wani ƙwarya ƙwaryan Ustaz in ya tsiya uku. Malam yana masallaci yana sallah a sau amasa, kawai sai ya ji ana ruguza ginin ta ƙasa. Lafiya ya sauko aka fara dukansa. Ɗimarsa ake sai da aka lugugwita shi ya laushi tukunna, aka tattara shi aka kai shi gaban sarki. Yana mene ana zaka sani. Aka kai shi gaban sarki ya yi laushi. Sarki ya ce me ya faru, aka bayyana masa. To duk sanda Allah ya baka shugabanci, Allah yakan ƙara maka hankali sama da na mutanen da kake tare da su. In ba haka ba ka iya jagorancin su. Sai sarki ya ce to kai ku faɗa masa me yayi. Aka ce a kira karuwa, aka kira ta. Ta zo da ɗa. Waye baban wannan yaron? Ta ce ga yanan wannan munafikin malamin. Aka ce kai kaji. To akwai al'ada ta bawan Allah, duk abin da ya same shi bai rudewa. Da bala'i ya same shi, abin da zai fara tunawa shine Allah ba zai jefa shi cikin bala'in ba sai in akwai laifin da yawa Allah. To abin da zai fara tunawa, menene laifin da yawa Allah domin ya gyara. Duk sanda bala'i ya same ka, fara tuna wannan mai kai wa Allah. Ko kuri'a aka zaba, aka yi zaɓe, aka yi koli koli da kai, aka rantaba da ƙasa, kar ka ta guna guni, yanzu dai da nake tare da mutanen garin nan, local government ɗin nan, da duk abin da na yi su ka ki su zaɓe ni na faɗi. A kar kai haka, tuna mai kai wa Allah ya sa Allah ya ce a dan buga ka da ƙasa ka ji. Koma ga Allah kai tunani. Ya yi tunani me ya taɓa yi wa Allah na laifi, sai ya ga shi bai san laifin da ya aikata ba. Can sai ya tuno ai uwarsa ta taɓa zuwa ta kira shi yana sallah bai ansa ba. Wataƙila wannan ya sa Allah ya fushi da shi. Bai ce komai ba sai ce a kira masa mahaifiyarsa. Ta zo ta samu ɗanta har ya canza kala, an dake shi ya canju. Ya ce ya ke mahaifiyata, kin taɓa zuwa ke kira ni a lokacin sallah nake, shi yasa ban ansa ba. Wataƙila ranki ya ɓaci, ina so ki yafe mu. Ta ce na yafe maka. Shikenan, ba sai ta ja kursiyu ko wani abu ba. Ta yafe masa, eh. Sai ya ce a miƙo jaririn. Ana miƙo jaririn sai ya sa yatsa sai ya tsikari cikin jaririn, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana tsikaran cikin jaririn sai ya ce masa ya gulam man abu, ya kai wannan jariri buɗe baki kai magana, wane ne babanka? Kawai yaro sai ya ɗago kai ya kalli jama'a ya ce ra'il ganam, mai kiwon tumakin nan da ke ƙarƙashin masallacinka. Ka san matsayin iyaye? Ka san matsayin dangi na jini? Wallahi hatta a lahira da Allah ya tashi nuna irin bala'in da mai saba wa Allah zai shiga idan za a kai shi wuta, ya zai ya fashi kansa? Saboda Allah ya san matsayin ƴan uwa, da ƴan uwa ya fara ba da misali, ya ce yubassirunahum yawaddul mujrimu.
يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه.
Bayan sufa.
وصاحبته وأخيه.
Bayan sufa.
وفصيلته التي تؤويه.
Saura ta babban mahaukaci.
ومن في الأرض جميعا ثم
Mayunji. Allah ya ce yawaddul mujrimu, criminal. Lokaci yayi? Ah, to ai su talakawan ba mu ce kansu ba, ba mu ce komai a kansu ba. Wannan wasiƙa ce muka bawa ciyaman domin ya raba wa sauran honorables da suke cikin jihar Bauchi. Har mu ma Gombe a dan aikawa namu kaɗan. Eh, su talakawa masu kabbara su haka za mu ba su? Eh, su dai wayannan yan gulma, yan yawo, yan surutu ba su da aikin yi banda zagin shugabanni. Alhali da sun samu dama yadda za su sai ta ninka ta shugabannin sama da sau 150. Su haka za a bar su?
يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه.
Yawaddul mujrimu, criminal mai laifi, zai rinka yin buri a wannan rana, law yaftadi min azabi yawmi izin, ina ma a ce ya fanshi kansa daga azabar lahira bi banihi da 'ya'yansa. Idan ba su isa ba wa sahibatihi, ya ce a hada hadda matarsa. In ta yi kaɗan wa akihi ɗan uwa. Kai wa wasilatihi allati tu'wi, danginsa na jini wayanda da zai yi kisan kai su za a raba wa diya a ce su biya, su ma zai ji dama ya tattara ya ba Allah kai su wuta gaba ɗaya shi ya tafi aljanna. Kai idan ya gagara sai ya ɗebo ta da faɗi ya ce wa man fil ardi jami'a, ya Allah duk ɗan adam da ke duniya a kai shi jahannama ni kaɗai na tsira na yadda. Me yasa aka kawo ƴan uwa? Ku talakawa ga ɗan gajeren sako domin dare lokaci yayi. Ku rinka yi wa shugabanninku addu'a ta alkhairi. Sai na Usman, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa wallahi da ina da wata addu'a guda ɗaya wacce nake da tabbas Allah ya ban garanti in nayi wannan addu'a Allah zai karɓe ta. Yace wallahi ba zan yi wa kaina ba, shugabana zan yi wa wannan addu'a. Aka ce me yasa? Yace domin in nayi wa kaina ni kadai, ni kadai zan amfana da wannan addu'ar. Amma idan nayi wa shugabana addu'ar Allah ya karɓe ta, shugaban ya gyaru ya zama na ƙwarai, to duk al'umma ne gaba ɗaya za su rayu su ci moriyar wannan addu'a. Ku rinka yi wa shugabanninku addu'a ta alkhairi. Ku rinka yi wa shugabanninku nasiha. Nasiha wa shugabanni shine so wa shugabanni alkhairi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi yana cewa inna Allah yarda lakum salasan wa yaskadu lakum salasa. Yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa an tanasahu man wallahu Allahu amra dinakum wa yaskadu lakum qila wa qal wa kasratu su'al wa ida'atul mal. Allah yana yarda da ku saboda abubuwa guda uku. Allah yana fushi da ku saboda abubuwa guda uku. Allah yana yarda da ku yayin da za ku bauta masa. Ya yarda muku ku bauta masa, kar ku haɗa shi da kowa. Ya yarda muku ku ainihin yi riko da igiyar Allah guda ɗaya, kada ku rarraba. Sannan ku rinƙa yin nasiha wa shugabanninku wayanda Allah ya danka shugabancin ku a hannunsu. Menene yi wa shugaba nasiha? In yayi kuskure ku yi masa wa'azi. In yayi aiki na ƙwarai ku ƙarfafa masa gwiwa. Idan ya fusata zai shiga kaucewa hanya ku lallashe shi. Ku yi masa addu'a tsakaninku da Allah, tsakaninku da Ubangiji a ibadar ku. Allah ya shiryar da shi, ya masa jagoranci, ya ba shi gudunmuwa, ya kama hannunsa zuwa ga shirya. Idan kuka tsine masa ya ƙara zama kangararre, to bala'in kanku zai sake komawa. Shine wa anta nasahu man wallahu Allahu amra dinakum. Sannan Allah yana fushi da ku idan kuka shiga cikin ƙila wa ƙal. Menene ƙila wa ƙal? An ce ya ce. Shikenan gutsiri tsoma, ɗauko wannan, kai can, tafi da wannan can, tsugunna da wannan, kewaya da wannan, wanda babu inda ake wannan kasuwar baje koli sai wajen shugabanni. Kada ku zama 'yan saƙon sharri kullum a wajen shugabanninku. Ku zama 'yan saƙon alkhairi. Ku zama masu sulhu tsakanin shugaba da talakawansa. Ku ringa kawo masa labari mai kyau. Idan an samu matsala tsakaninku da wasu, dan nasa za ku yi ƙoƙarin sulhu, ba wai ku iza wuta saboda ku neman abin duniya tsakani ba. Fada wa shugabanni gaskiya, riƙe amana da shugabanni suka danka muku. Yau idan aka baka ciyaman na local government ko aka baka kwamishina, sai mutum 100 su zo ofis ɗinka, ba a samu guda 10 a cikinsu wanda ya zo saboda damuwar al'umma ba. Wallahi muna magana da wani gwamna, Nake cewa ranka da talakawa na complain akan ka, baka ganin su. Mutane da suka zaɓe ka har kawo kan kujera su zo suna so su ganka, ka kulle ƙofa ka ƙi ka gansu. Sai yake cewa to kwantar da hankalinka, bari ne maka bayani. Na ce me ya faru wa Excellency? Ya ce lokacin da na zama gwamna, ya ce shekara guda dai da ne ta farko a ofis, ya ce na bar ƙofa ta a buɗe, kowa yana iya zuwa ya gani. Ya ce amma duk wanda ya zo ya ganni zan rubuta sunansa da ran da ya zo da purpose of visit, me ya kawo shi. Sai da na yi shekara guda ina haka. Ya ce da shekara ta cika sai na ɗebo wayannan diaries da na sa wannan record a ciki, na ɗebo sakarotarori, na ce a table a ware mun suwaye ne suka zo gani na saboda damuwar su kawai, suwaye ne suka zo saboda damuwar ƙasa da ci gaban al'umma. Ya ce sai na samu 95%, 95 cikin ɗari duk 'yan amore ne, damuwar su kawai ta kawo su, babu wanda ya zo saboda damuwar al'umma. Bai wuce kashi 5 ne kawai suka zo mun saboda damuwar al'umma ba. Ya ce daga nan na gane ganin su bai da amfani, idan damuwar kansu kawai za su faɗa mun, ƙara na zauna a cikin ofis na tunanin menene zai amfani al'umma da rinka yi musu. Wannan ita ce babban matsalar da take faruwa a halin yanzu. Duk lokacin da ka samu shugabanci, ba wanda zai zo ya baka shawara. Kowa da ya zo shi ya za a yi maka zaƙin baki, ya samu wani abu ya kalmashe, ya sa ƙarƙashin fulo yana zara kaɗan kaɗan, yana zagayawa layin yan tattakwashi. Wannan kawai shine damuwarsa, baya al'umma za ta ci gaba. Ku faɗa min da irin wannan al'umma ina za a ci, ina za a nufa da irin wannan al'umma? Idan aka samu shugaba yana ƙoƙarin adalci musamman akan kasafi na dukiyar al'umma, to ku rinka yi masa kyakkyawan zato, ku rinka yi masa fatan alkhairi, ku rinka kuma yadda da abin da aka baku, ku yi haƙuri akan abin da kuka rasa. Wannan ita ce ɗabi'a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun da ake yaƙi ba a taɓa yaƙin da aka samu ganima kamar yaƙin Hunain ba. An samu dinari sama da auƙiya 40,000, an samu bayi dubbai, ga raƙuma ga shanu. Annabi da ya zo rabawa sai ya ɗauki raƙumi 100 sai ya ba wannan mutumin Makka, ya ɗabi raƙumi 100 ya ba wannan. Ƙarshe aka rabar, Ansar ba su samu komai ba. Kamin ai haka sai ga tsuguni tashi ta fara kewayawa a cikin Ansar. Su wasu ma na cewa watakila annabi yanzu zai koma garin su ne, ya koma wajen ƴan uwansa, yanzu bukan ya rabu da mu. Sa'adu ibn Ubada sayyidul Ansar da ya ji surutu ya yawa, sai ga ba surutu ya kamata a yi ba, bari ya je ya samu manzon Allah ya faɗa masa. Ya je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, rabon ganima da kai hankalin Ansar ya tashi, suna gaba su samu ba, duka raba wa mutanen Makka. Shin manzon Allah har ma sun fara tunanin ko zaka koma cikin jama'ar ka ne? Sai annabi yake cewa ya kai Sa'ad bin Ubada, shin wannan bayani da ka zo mun da shi, kai ma kai kan ka mun kyakkyawan fahimta ko kai ma baka mun kyakkyawan fahimta ba, kana tare da mutanenka? Sa'ad bin Ubada ya ce ya manzon Allah, wallahi ni ma ban ma kyakkyawan fahimta ba, ina tare da mutanena. Gaskiya irin ta sabon manzon Allah. Mu yanzu da sai zai ce honorable, mutane fa suna nan suna ta surutu, maganar takin nan fa ba a gamsu ba. Idan ka ce kai fa, ce ai kan honorable na san yadda abun yake, na ma kyakkyawar fahimta, alhali ƙarya yake, shine wanda ya fara hura wutar. Su ba haka ba ne, gaskiya za a yi kuma ita ya kamata. Ya ce ya manzan Allah, ni ma ba maka kyakkyawar fahimta ba. Annabi ya ce maza ka je ka tara mu Ansar. Kame ai haka sai ga Ansar an tara su. Manzan Allah sallallahu